Masu sauraro, za dai mu so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin wannan kyakkyawar rahoto. Mun san cewa tabbas 'yan arewacin Najeriya, musamman ma 'yan yankin jihar Zamfara, za dai su ji daɗin wannan rahoto. Da farko dai za dai ku ji irin yadda zakwakuran sojojin ƙasar ta Najeriya, wato sojojin Operation Fansan Yamma, suka samu nasarar hallaka kasuwar gwamnati ɗan bindigan nan, wato Kacalla, wanda ɗa ne ga kasuwar gwamnati ɗan ta'addan nan, wato Ado Aleru. Sai dai ku ji inda aka yi amfani da jiragen yaƙi da dakarun ƙasa wajen murƙushe 'yan fashin daji kusan mutum 300 da suka yi ƙoƙarin tunkarar sojoji a cikin daji. Sannan kuma kazalika dai sai dai ƙara jin halin da ake ciki yanzu dai an ƙarfafa tsaro, sannan an ƙara ninka tsaro a yankin jihar Zamfara, saboda ana tunanin cewa tabbas Ado Aleru zai iya ɗaukar fansan kisan ɗansa da manya-manyan 'yan bindiga da sojojin Najeriya suka samu nasarar kashewa. Kuma babban abin baƙin cikin ma tashin hankali ne, tashi ɗaukan fansar ba fa kan sojoji zai ɗauka ba, a'a, akan mutanen gari, mazauna gari, fararen hula, 'yan babu ruwana. Bisa dai masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin irin gagarumin nasarorin da zakwakuran sojojin suka samu gurin kashe tarin 'yan tada kayan baya, 'yan bindiga masu tarin yawa. Sannan kuma daga ƙarshe dai masu sauraro, za dai mu so da mu ji irin naku shawarwarin akan wannan nasara da sojojin Najeriya suka samu. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin, don Allah muna so da ku sharing na wannan rahoto domin 'yan uwa su ji. Sannan kuma kafin mu kai ga sako muku cikakken rahoton, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan channel tamu mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Sojojin Najeriya dai tabbas a cikin wannan sabuwar shekarar sun samu nasarar da za a ce tun da aka shigo wannan sabuwar shekara ba su samu nasarar da ya kai wannan daɗi da faranta wa ran al'umma ba, inda sojojin Najeriya sun samu gagarumin nasara a yaƙin da take yi da 'yan fashin daji, inda ta kashe akalla 'yan tada kayan baya mutum 65 a wani gagarumin samame da aka kai a iya ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara. Wato a iya ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara, sojojin sun samu nasarar kashe 'yan bindiga mutum 65. Dakarar rundunar Operation Fansan Yamma ne suka kaddamar da wannan hari tare da haɗin gwiwa tsakanin dakarun ƙasa da kuma sojojin saman Najeriya a ƙauyen Munhaye da ke kuncin Kalgo a nan ƙaramar hukumar Tsafe da ke yankin jihar Zamfara da ke arewacin ƙasar ta Najeriya. Tabbas 'yan al'ummar ƙauyen Munhe da ke bayan kuncin Kalgo sun cika da farin ciki, inda kuma wasu suka cika da ɗaɗɗar duba da irin wannan nasara da aka samu. Sannan kuma suna tsoron Ado Aleru zai iya zuwa ɗaukar fansa. Wannan samame ya yi sanadiyar mutuwar fitaccen jagoran 'yan fashin daji wadda ake kira da suna Kacalla Iliya Sarki. Wato a halin da ake ciki dai, Kacalla Iliya Sarki ya bakunci lahira, wanda ɗa ne ga babban ɗan ta'addan nan wanda a kwanakin baya jami'an tsaron Najeriya suka saka maƙudan kuɗaɗe akan suna neman shi, wanda kuma daga bisani aka ji an mai sarauta a wani ƙauye, wanda daga ƙarshe mutane suka yi ca har aka warware wannan sarautar wadda ake kira da suna wato Ado Aleru. Wato dai Kacalla Iliya Sarki ɗa ne dai ga Ado Aleru da ke addabar arewa maso yamma, kamar yadda Zagazola Makama ya tabbatar mana. Majiyoyin tsaro sun tabbatar wa Zagazola Makama cewa artabun ya fara ne da misalin ƙarfe 6 na daren ranar Asabar, kuma aka kwashe sa'o'i 7 ana fafatawa tsakanin 'yan bindiga da kuma zakwakuran sojoji, wanda daga bisani hatta sojojin saman Najeriya sai da suka kai ɗauki, wanda aka haɗa wa sojojin sama da na ƙasa, wanda hakan ne ya ba su gagarumin nasara gurin kashe tarin 'yan tada ƙayan bayan. Ado Aleru ya tattaro 'yan ta'adda kusan mutum 300 akan babura daga yankin 'Yan Wari, sannan ya samu ƙarin mayaka daga sansanin Ɗan Ƙarami Gwaska domin tunkarar sojoji saboda kashe masa ɗa da aka yi. Wanda a halin da ake ciki dai Ado Aleru ya tattaro 'yan tada ƙayan bayan 'yan bindiga mutum 300 akan babura, sannan kuma ya samu ƙarin wasu mayaƙan daga sansanin kasuwar kuma ɗan bindigan nan, wato Ɗan Ƙarami Gwaska, kawai domin su tunkari sojojin Najeriya, domin su kai sojoji akan wannan barna da aka yi musu na kashe musu 'yan bindiga 65, wanda daga cikin su har da Kacalla Sarki, wanda kuma Kacalla Sarki ɗa ne ga Ado Aleru, inda Ado Aleru ya bayyana kan cewa tabbas ya ɗauki fansa. Duk da yawan 'yan ta'addan, dakarun sojojin sun nuna musu fifikon makamai da dabarun yaƙi, kamar yadda wata majiyar tsaro ta tabbatar. Baya ga ɗan Ado Aleru, majiyoyin tsaro sun tabbatar da cewa an kashe wasu kwamandoji kamar Dogo Sule da Iliya Mai Rasha. Wato dai Dogo Sule da Iliya Mai Rasha, sakamakon irin kwarewan jami'an tsaron sojojin ƙasar Najeriya inda aka yi wuta ta sama da ƙasa, Dogo Sule da Iliya Mai Rasha su ma dai sun bakunta lahira a halin da ake ciki. Abin takaici shine dakarun sa kai guda bakwai da suka yi yaƙi Kafa da ƙafa tare da sojoji sun riga mu gidan gaskiya a yayin wannan fafatawan. Muna roƙon Allah da Allah ya ji kansu. Wato dai an samu asarar rayukan dakarun 'yan sa kai mutum bakwai waɗanda suka yi gumurzu da 'yan bindiga. Tare da haɗin gwiwar sojoji aka samu nasarar kashe Ado Sule da Kacalla Mai Rasha da kuma Kacalla Iliya Sarki tare da wasu 'yan bindiga mutum 65. An rasa zakwakuran dakarun 'yan sa kai mutum bakwai. Muna roƙon Allah da Allah ya ji kansu. Sannan masu sauraro, muna roƙon ku da Allah da ku yi addu'ar da Allah ya ji kansu, da Allah ya gafarta musu, domin sun rasa rayukansu ne dai a gurin fafatawa da kuma bawa al'ummar Najeriya, musamman arewa, kariya. Rahotanni sun nuna cewa a halin da ake ciki dai Ado Aleru ya tsere, ya ɓuya a garin 'Yan Kuzo, yayin da sojoji ke ci gaba da bin sahu domin ruguza ragowar ƙungiyarsa baki ɗaya a yau. Wani manazarcin tsaro ya bayyana cewa wannan babban nasara ce ga aikin soja. Mutuwar Iliya Sarki za ta gurgunta tsarin bayar da umarni a cikin ƙungiyar ɓarayin dajin. Sai dai jami'an tsaro sun yi gargaɗin cewa Ado Aleru na iya ƙoƙarin ɗaukar fansa, inda aka nemi ƙarin sa ido sosai a ƙauyukan da ba su da kariya domin kare su daga hare-harensa, domin ana ganin cewa tabbas Ado Aleru zai iya huce takaicinsa akan al'ummar ƙauyukan wa'innan mazauna yankuna, saboda aka kashe ɗansa, al'umma sun fito sun nuna farin cikinsu, wanda hakan ne dai ya sa sojoji bayan sun tabbatar da cewa Ado Aleru ya haɗa 'yan bindiga mutum 300 tare kuma da gayyatar wasu 'yan bindiga akan babura domin su tunkari sojoji, amma kuma hakan su bai cimma ruwa ba, inda sojojin suka sauya salo, suka ƙara tsaro a ƙauyuka saboda gudun tabbas Ado Aleru ba zai bar mayakansa da ya tara su tafi a banza ba, za su iya farwa al'umma fararen hula waɗanda ba su ba su gani ba, wanda hakan ne ya sa sojoji suka ƙara tsaro a wannan yankunan. Shin wane ne Kacalla Iliya Sarki ɗan Ado Aleru da sojoji suka samu kashewa? Iliya Sarki ya kasance ɗaya daga cikin kwamandojin barayi mafi muni da ke gudanar da garkuwa da mutane da satar shanu a jihohin Katsina, Zamfara, kai har ma da yankin jihar Kanon Dabo. Kacalla Iliya Sarki yana shigowa har yankin jihar Kanon Dabo yana gudanar da munanan ta'asa. Kwanaki 4 kacal kafin mutuwarsa, an ce ya tafi har jihar Kano domin yin satar shanu, wanda hakan ke nuna girman tasirin barnansa, kamar yadda rahoton The Whistler suka rawaito. Wato kwana 4 kacal kafin a samu nasarar kashe shi, ya garzaya har yankin jihar Kanon Dabo inda ya ji gudanar da satan shanu, wanda kuma dawansa kenan ke da wuya sojoji suka samu nasarar hallaka shi. Kashe shi babban koma baya ne ga ayyukan ta'addanci a yankin arewa maso yamma, kamar yadda 'yan tada kayan bayan suke ganin cewa tabbas kashe shi babban koma baya ne gare su, inda kuma kashe shi ba ƙaramin nasara ba ne ga al'ummar Najeriya da arewaci. Rundunar soji ta tabbatar da cewa tana nan tana ci gaba da bincike da kakkaɓe daji domin tabbatar da cewa ba a bar wani ɗan ta'adda a yankin ba. Ƙanin Ado Aleru ya kai hari Katsina. Kun dai ji a kwanakin baya, wato ƙanin Ado Aleru sai da kai wani mummunar farmaki yankin jihar Katsina, inda sojoji suka samu nasarar daƙilewa. Rundunar sojin Najeriya daga Brigade ta 17 da ke jihar Katsina ta samu nasarar ƙwato dabbobi guda 529 da 'yan ta'adda suka sace. An ƙaddamar da wannan aiki ne ta hannun dakarun Forward Operation Base, wato FOB Malumfashi, bayan samun sahihan bayanan sirri kan wasu 'yan bindiga a yankin kasuwan Sabo da ke Kafur. A wata sanarwa da mukaddashin mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojin Brigade, Captain Abayomi Adisa, wanda aka wallafa a shafin X, Adisa ya bayyana cewa aikin ya gudana ne a ranar Asabar 7 ga watan Fabrairu ƙarƙashin jagorancin kwamandan FOB Malumfashi, Lautana Kanal MM Isa. Sanarwar ta ce binciken farko ya nuna cewa 'yan ta'addan sun shigo yankin ne daga jihar Zamfara, kuma ana zargin wani mai suna Idi Abasu Aiki, ƙanin shahararren jagoran 'yan bindiga Ado Aleru ne ya jagoranci wannan mummunar aika-aika. Da zarar sojojin sun isa yankin, 'yan ta'addan suka buɗe musu wuta, sai dai dakarun suka mayar da martani da ƙarfin wuta, lamarin da ya tilasta wa 'yan bindigar tserewa zuwa cikin dazuka. Sojojin sun bi sahu har tsakanin ƙauyukan Burdugau da unguwar Matau a ƙaramar hukumar Malumfashi, inda suka tilasta musu barin dabbobi da suka sace yayin tserewan. Bayan kammala bincike a yankin.
Sojoji sun ƙwato shanu 290, tumaki 238, jaki guda ɗaya da babur guda ɗaya. Rahoton sun nuna cewa shanu 14 sun mutu yayin artabu bayan 'yan bindigar sun yi amfani da su a matsayin garkuwa, inda suke makalewa a bayan shanu, wanda hakan ne dai ya sa shanukai guda 14 suka rasa ransu. Dabbobi da aka ƙwato an miƙa su ne ga hukumomin da suka dace domin tantancewa da kuma mayar da su hannun masu su na gaskiya. Shugaban ƙaramar hukumar Kafur, Honorable Sirajo Nature, tare da DPO na yankin Kafur, SP Aminu Salihu ne suka sa ido kan tantancewa da miƙa dabbobin. Kwamandan rundunar soja ta 8 Division kuma kwamandan Sector 2 na Joint Task Force Operation Fansan Yamma, Manjo General Paul Kogna, ya yaba da jarumta da ƙwarewar dakarun, yana mai jaddada ƙudurin rundunar soji na ci gaba da kai farmaki kan masu aikata laifi a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Ya kuma tabbatar wa mazauna yankin cewa sojoji za su ci gaba da sintiri domin hana 'yan ta'adda samun damar motsi a yankunan da suke fakewa. Da a halin da ake ciki da ake ci gaba da ƙara kiran al'ummar yankin arewacin Najeriya da su ci gaba da baiwa jami'an tsaro haɗin gwiwa, domin tabbas da haɗin gwiwar da jama'a za su ringa baiwa jami'an tsaro da shi ne za a ci gaba da samun nasarori, domin su karan kansu 'yan ta'addan su ma suna samun haɗin gwiwa ne daga al'ummar gari, inda wasu al'umma ɓata gari suke haɗa kai da 'yan bindiga suke baiwa 'yan fashin daji bayanan sirri saboda ana ba su 'yan kuɗaɗe. Da jami'an tsaro suke kira ga babban murya ga masu taimakawa 'yan bindiga wurin ba su bayanan sirri akan cewa su gaggawan tuba kafin wa'adinsu ya ƙare, kafin lokacin da asirinsu zai tonu, domin matuƙar idan suka shiga hannu ba za su taɓa jin daɗi ba. Masu sauraro dai za dai mu so mu ci irin shawarwarin da za ku bayar, musamman ma akan wannan gagarumin nasara da aka samu gurin sheƙe wato ɗaga Kacalla, wato Kacalla ɗaga Ado Aleru, wato Kacalla Sarki, da kuma wasu manya-manyan kwamandoji. Za dai mu so da mu ji irin naku shawarwarin, wani irin shawarwari kuke ganin ya dace da ku baiwa al'ummar na wannan yanki da kuma jami'an tsaro game da ita karan kanta gwamnatin Najeriya. Muna dai sauraron irin naku ra'ayoyin da kuma ku nuna mana irin yadda kuka ji a daidai lokacin da wannan tasha mai suna Giro 24 TV ta kawo muku wannan rahoton nasarar da sojojin suka samu.